Ƙarfe laka itace gari bindiga sarewar yara kwalba a warar yara.
Sama rikito, ƙasa rikito. Allah dai ya biya duk irin ƙoƙarin da nake yi, amma shi ne zaka ce laifina ne.
Wai yaro wannan ya ci mutuncin magari?
A'a, ƙarya ne. Soja ba taure. Karota.
Ko ina kake kai rubutu oho, kai banka da hankali don in ne kai. Zan baɗa baba.
Rabona da su dai an kai sati ɗaya yanzu.
Kura kura.
Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Assalamu alaikum. Masha Allahu.
Wasa ya wasa banda tsikarin uwar miji da taɓarya.
Ni ba da kai nake ba, da ita nake mara kunya.
Da wa? Eh? Iyalin tawa?
Ke duk ma wanda zai zo gurinki sai na tantance shi.
Ai billahi lazi mutum ko tashi ike yi ni na fi ƙarfinsa wallahi.
Watan tun da ake magana a kai ban taɓa jin daɗi jikina hankali ya kwanta ba irin na yau. Tun da kin ga maganar nan an riga an gama. Ko ba haka ba? Kuma kin karɓe ni. To me zai hana ana cewa an ɗaura aure gobe ki tare? Saboda ai in ba zama dole ba in kama hanya in zo nan da rana in ce na zo wurinki, ai ba daɗi a taya ne ana ta surutu ko?
Haba dai. Kaka ce wata bazawara a ɗaura aure yau gobe in tare?
Ya za a yi kuma?
A'a wallahi sai an yi sati ɗaya rak ana shan shagalin biki.
A a a
Za mu yi ƙauyawa dai, gaɗa kenan. Za mu yi Fulani dai, ɗin mu kaɗai. Za mu yi Yoruba dai, har ma da Ibo kuma duk da kai za a tashi.
Ke haba haba haba. Ni mai gari ne, mai sarauta ne. In aka yi wa'innan aka zaɓe wa'innan jukum dai fa babu, fangu dai babu, Nufawa dai babu, waye dai ai duk suna nan dai suna da yawa. Ko?
To ranar da za a yi fati ma kan fulo za ka hau, da ni da kai za mu yi rawa.
Ai kuɗi za a yi musu. Ko kuma ki je birni can in kun gama komai shikenan. Ko ki sa babban ƙawarki a sa ta can ita ai komai. Ke kina ɗaki kina gidana. Eh? Ai ke da ni sai dai goyo dai. Allah.
A'a. Margina. Ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne. A haba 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 mai gari. Na wa na ai na ci dubu sai ceto. Alƙur'an na ci dubu sai ceto. Wallahi. Ƙarya kake. Wallahi tallahi sai na ga bayanka.
Zancen banza kake yi. Bari. Waye ne kuma? A'a, a'a, Allah taimake ka. Allah taimake ka. Wallahi ɗauka ne irin yan ƙwayan nan ne wallahi tallahi. Ka san da sassafe sai ka ji yan ƙwaya sun zo sun yan ƙwaya yan.
Kai kai kai, tsaya don Allah. In wannan kalma kake so ka faɗa, in dai yan ƙwayan kake gudu, ni ma yau shi ni ma ɗan ƙwaya.
A a a a, Allah sauke habarin ka daɗe.
A na a na hatsi na hatsi ba kai.
A a Yawa yawa ranka daɗe yawa.
Magabu.
Allah ya taimake ka.
Wato rabin kuɗin nan na gona da muka yi magana da kai.
Eh.
Su na biyu.
Habaran ka daɗe. Habaran ka daɗe. Dan ni ban san zafin kuɗi ba. Jejiyan nan a gama magana a yanke ni da kai kuma shi kenan kuma sai sassafe sai kuma ka kuma samu gonan kai ɗi. Habaran ka ai ba girman ka ba ne wallahi tallahi.
Ai baka san dalilin da yasa na zo ba.
Eh.
Ka tare ni kace ba dai ba girma na ba ne, na ci ba girma na ba ne. Wa ya san abin da ya kawo nurinka?
A ba wanda ya sani, amma ni ma a gani nake da ai bai dace ba ranka daɗe. Jiya nan aka muka yanke maganar nan ba.
Ha.
To kuma me na towa yanzu ranka daɗe?
Ba ni da shi ne shi saka ga na zo.
A'a, yanzu ranka daɗe, yanzu ni duk irin yanda a da nake zubar da kuɗi nake ɗiba da mutum ya zo in bashi ban san darajar sa ba kenan ranka daɗe. Sai kuma yanzu ka nuna min wannan halin ranka daɗe.
A'a. To duk na zo wani dalili ya kawo ni na zo. Ka rufa mana tsakanina da kai shine kake zo kake hayan da magana kace "Oh, mutum sai ya zo in bashi mutum ya ka fito fili kawai."
A'a, ni ban ce zan ci mutuncin gaban ranka daɗe akan wannan magana, amma dai ai an yi an kuma an saki.
Ha.
Ha?
To ka san me za a yi?
A'a.
To na ga kai dai wani ne kankan wani da kai dama sunan ka kenan.
A'a.
Kaga wallahi in ka samu ran mutum ka riƙe wallahi sai ka kashe lahira.
Eh, shi sa na ga ai ka riƙe kujerar nan ram. Ranka daɗe.
Hakan ka. Hakan ka nace. Ni ma ai mutuwa aka yi da hau.
A to ni ma baga shi ma to kakan kakana ne fa ga sunan ya bi ni. Ko kuwa?
Kai duk wannan magana ka je dan samu wani dan wani abu ka tokara mani.
Mato fa in ya zuba in ya saka nama a zuma sai ya shekara 2. Sai dai ya karkada hannu ya wannan. Ai ba ruwa bace, tattali ne.
A to ai wa a'a. Wace ce kai ba ruwa ba ce? Duk duniyar wace ce kai ka tsoma hannu a dala ka je ka dala je ka dan samu wani abu ka tokara ban da wani abu da nake so zan yi amfani da shi.
Ai ranka daɗe gaskiya fi sabilillahi idan sharafa kake ana shafa ma ruwa a ce sai na ba da wani abu to sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ba za ka ba ba kenan kana da shi?
A'a ni ban ce a ce na ce idan sharafa kake ana shafa ma ruwa ana sai mato ya kawo kuɗi za.
Eh. Eh.
Kai, Allah ya kama ka, dama neman ka nake yi. Neman ka nake yi.
Malam abokina, inda wasan ɓuyan muke ka isa ka kama ni. Kai dai kawai Allah ya taimake ka ina hito ƙofar gida ina zane. Kuma yanzu ni a duniya ma akwai wanda nake gudu saboda Allah saboda Annabi akai ka isa in guje ka. Kai ni fa duk wata matsala da kake ji in dai tawa ce na warware ta. Bari numfarfashi, meye matsalar ka?
Matsala ta rediyo ta. Na baka rediyo da kuɗin gyara.
Eh, na san an yi haka. Wace kala ce ma rediyon ka?
Ban gane wace iri bace, kai baka san wace iri na baka ba?
Ka tuna mana abu wajen wata ɗaya ko wata biyu?
Rediyo ta tana nan wata 'yar babba dai haka mai kyau, ita na kawo ma.
Eh, na tuna ta. Nawa ka sai rediyon?
1,500.
Yaro yaro man kaza. Rediyon ka Allah ya hukunta ina cikin matsi na saida ta. Na gyara.
Ka siyar?
Eh, nawa ka saya? Ba 1,500 ka ce ba?
1,500 na siya.
To kaga, an shi 1,000. Riƙe, riƙe. Yau ba rabanka ne. 500 kuma na riƙe kuɗin gyara na.
Ka riƙe kuɗin gyara?
Eh, in kuma kana da wani abu ka je kai.
To, wannan ɗin ma ban san ma zan samu ba, Allah ya taimake ni.
Eh, je ka, Allah ya kiyaye.
Shikenan kuma Allah ya kiyaye.
A ƙarshen makon nan da ya gabata ne aka kammala wata gasar wasan ƙwallon ƙafa da aka shirya wa masarautar ta Ƙaraye, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta.
Kawu,
Wai wata yarinya ce fa da muka taho daga birni da ita. Muka hau mota ɗaya muka taho sai na kawo tare gidan Alkudu. Ashe wai mai gari da murƙabo gaba ɗayan san yarinyar nan suke. Mutanen nan saboda budurwar zuciya.
Biri ya yi kama da mutum. Ashe dalilin da ya zo ƙofar gidan nan jiya kenan ya ringa yi min haushi? Shikenan. Na fahimci inda magana take. Amma abin da nake so da kai Nura, da Allah, ni ba na son tashin hankali. Kuma ka sani duk abin da zai taɓa lafiyarka ba san sa nake ba. To ni zan so tun da sun fara wannan abin nasu, ka rabu da yarinyar nan. Saboda ni ina tsoron kaidin marƙabu da mai gari. Sharrinsu ko shaiɗan na san zai sara musu sharrinsu.
Kawo yarinyar nan tunda ta riga ta nuna ni take so. Ni ban da matsala kansu.
Nura, kana ganin babu matsala?
Wallahi babu wata matsala, ba ruwanka.
Ya babu ruwana? Abin ya taɓa ka ya taɓa ni Nura.
To.
Ni dai da Allah dai zan ja, na yadda da magana da kace ta ce tana son ka. Ba zan ki ba tunda ta nuna tana son jini na, amma ka ba a hankali. In ka ga wani abu da zai kawo wani abin nan ka zo ka sanar da ni in san yadda zan bullo lamarin. Mu muke zaune a ƙauyen nan, ni na san halin waɗannan mutanen.
Ba damuwa.
Tamilo, saboda Allah da Annabi Tamilo ta takura min akan bashi, ka ce bashi hanji ne zan aiko mata. Kaji Tamilo, kaji ka gaya mata. Yawwa, ka ce ina gaishe ta, yi haƙuri kuɗinta. Sanni yaro, lafiya?
Ina wuni mama?
Nuruddini, muna lafiya?
Na'am. Lafiya lau.
Lafiya lau Nuruddin, ya kuke?
Wallahi lafiya alhamdulillah.
Gashi kuma ka yi rashin sa'a, ɗazun nan suka tafi da ita da Zubaida ka ɗauko kayanta.
Allah sarki.
Kuma dawowar su nan kan in dai ba Allah ya kai mu wurin la'asar ko magariba. In za su daɗe ba su dawo ba.
Allah ya dawo da su lafiya.
Ka yi rashin sa'a. Amin ya Allah.
Sannu.
Amin amin.
Yawwa. A'a mama, mama ga
Amin ya Allah. Yau. Na'am. Na'am.
wannan ko a sai goro.
Me? Ni ka ban kuɗi haba Nura. Ai tsakanina da kai Nura ƙauna ce. Ai duk mutumin da ya ce yana son jininka mai ƙaunar ka ne. Ai ni da kai ba sai ka ban kuɗi ba Nura. Ai ka gama komai da kace kana son yarinyar nan.
Ki haƙuri mama, ba yawa.
A ai babu kuɗi tsakaninmu Nura, haba. Ai da kunya. Nura, tsakaninmu kuɗi?
To shikenan.
To ba ko to shikenan, to kawo. To madalla, to nagode.
Yawwa mama.
Nagode tunda ka ba na ki karɓa ba ai. Eh, ba na ki karɓa ba.
Na gode.
Allah amfana. To ka gama ina ga ba za su kai azahar ba.
Amin ya Allah. To.
Da ba na ce la'asar ko magariba ba, ba za su kai azahar ba ma.
To mama.
Ka da an jima.
To.
Ai tana ƙaunar ka. Tana mun zaccen ka. Billahi lazi.
Na gode mama.
Tana mugun shauƙin ka. Ya sun yarinyar nan kakka sake ai abun nan.
Na gode. Ta.
Eh Allah ka zage dantse sosai. Eh ka tura maza sosai ka ji Nura. Da zan wa kaina sagege duwa. Alƙur'an Allah ji nake ₦10 ya banda. Ahe 1000 ce. Da na cuci kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu su hailar ɗin haka za ta yi? Yarinyar nan da ine mata kallon mai kyakkyawan hali. Ashe ni bai na fahimce ta? Ikon Allah.
Suhaila ta yi ragon azanci wallahi.
Ka san kakan haifi ɗa ne baka haifi halin shi ba.
Haka ne.
Wallahi Suhaila ta samu a cikin tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ni duk zance ma ya ruɗa ni. Ka yi baƙo baka bashi ko ruwan sha ba.
Zance ne na firgita ki.
Ga abinci dai an ɗora, bari da Allah ko ruwan sanyin nan in je shagon inyamurin can in je in karɓo maka.
Eh, eh,
Ya haƙuri ka sha ruwa ka ɗan sanya zuciyarka.
eh.
Tafiya doguwa tun daga binni? Kai, din na rikice ne wallahi tallahi.
Wallahi, maza ki samu ruwan nan.
Na rantse da Allah. Kai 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 kai.
Wallahi in faɗa maka wannan zancen duk ya sa ciki na ya katsa.
A a a a a. To.
Dan Allah ki sauri a je a neman nan wajen, eh, nan wajen inyamurin nan.
Yanzu kuwa mai sanyi. Eh, ai yana da firinji mai sanyi.
Eh.
Za a siyo mai wannan hanya da ya ɗauko haka kai. Kai Sumaila take ko Sulai kani wallahi sunan ma ya ɓata. Ta sa mu a tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan bata kyauta ba wallahi tallahi. Anya kuwa ba bakin kogin nan zan je in ƙarasa na riski yaran nan ba. Kada na tsaya dakonsu a nan su bi ta ƙaramar hanyar can su je su riski Musa a gida asirinmu ya tonu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya?
Yanzu ni na'am.
Dama Alhaji ya ce in kira ka a waya, in kira shi a waya idan na zo in haɗa ku.
To. Ta. Yanzu ta ina za a fara neman wannan yarinya? Yaro a ce bai jin tausayin iyaye.
Salamu alaikum Alhaji. Eh, na ƙara so ga mu tare ma. Eh, wato gashi. Bismillah.
Alo, salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai Hanza, na ce nan ita wajen dangin uwar tata. An bincika wajen dangin uwar tata nan cikin ƙauye ko ina ba a ji ɗuriyarta ba? Ya subhanallah. To, yanzu abin har ya kai ku ga haka? To shi ma bai maka halacci ba wallahi. A ce yarinya tun tana ɗan jinjinniya kake riƙe da ita har ta kawo wannan munzalin, zance yanzu ya haɗa ku zuwa kotu. Wai me yasa mutanen yanzu ba su da fahimtar rayuwa ne? To, insha Allahu yanzu nan muna rabuwa nan zan tashi in tafi in faɗa ma liman, zan sa a yi ta'addu'a. Allah shi bayyana yarinyar nan. Waya ta zauna hannuna ba da tukunya, ai ni tukunya ke cinye waya. Yanzu zan samu nan ita Zubaida ta dawo sai a samu biro in karɓi nan ba. To, Allah shi bayyana ta, Allah shi bayyana ta. Ai ta haƙuri, in Allah da ba za a samu tashin hankali ba.
Wayyo Allah. Sannu Malam Haladu.
Hajiya.
Sannu, ina wuni?
Lafiya kalau.
Na gajiya? Ba gajiya.
Lafiya wa.
Yawwa, da Allah ina tambaya, baka ga su Zubaida ba da Suhaila?
Yanzun nan suka yi nan.
Da.
Yanzun nan.
Yanzu sun yabi ruwa sun tafi?
Sun yabi ruwa sun yi nan.
La Ta Suhaila!
Yanzun nan.
Suhaila! Zubaida! Zubaida! Suhaila! Zubaida! Suhaila!
Ta, za a koma?
Yaya, zan koma.
To.
Dan Allah yaya, a sa ido sosai dan Allah.
Insha Allah.
Kuma a dinga addu'a.
In haba. Matsala Hamza matsala ta ce.
Gaskiya ne.
Ai wannan abu ni aka yi wa.
Gaskiya ne.
Eh, ka gaida gida.
To ba komai.
Eh, Insha Allah.
Yaya, ni zan koma to. Zan koma.
Nagode.
Zan koma.
Bai baka komai ka bani bane?
Wallahi ya gwara da Allah ya sa kai magana. Ai da su zan koma ma. Ya bani sako ya ce in baka.
Wallahi ban ga laifinka ba. Ni na san wannan abun ne a ranka.
Ya gashi.
To.
Ya lafiya da ko?
Ba komai wallahi.
To ba komai yaya. Eh to.
Ka gaida gida.
To yaya.
San Allah wallahi ba zan yadda ba. Kai ba fa za ka yi min wayo ba. Allah ba za ka yi min wayo.
Wai
Ban ka sona, ba ni ka sona.
Ha, to ki bari mana.
Dan me zan bari?
Ayi a natsi
Ka bani ka sona wallahi ka Kai kadai zaka ci?
Ki daina fa kawo min wawura.
Ni fa ba za ka yi min wayo ba. Na fa san komai ba.
To amma dai komai ba a natsa ake yin shi ba.
Wallahi na san Alhaji Hamza ba zai yo aike ba kuɗi ba a gurinka. Wallahi. Hamza mai gyaran takalma na nan kan tudu ba zai yo aike bai ba da kuɗi ba.
To amma dai aikin san dai kuɗin nan bashi ne. Kai kai, ku shiga ɗaki. Ni wallahi wani lokaci yadda kika san mai bugun jinna haka kike wallahi.
Dole dole dole.
Ki in kika ga kuɗi jikin ki har wani kakkarwa yake.
Dole jiki na i karkarwa.
Duka fa kuɗin 2000 ne.
Ƙarya ce, mu ga aljihun wallahi sai ka san Allah idan ba makota za su kai alkuda ba fa ni ma fa da ta ido ban da ta ido wallahi. Ka fito da fito da su, zo zauna zauna zauna.
Ni fa
zauna mu zauna zauna kawai. Kar a ji mu makota wallahi ka san ni. Ni ma kan kuɗi ba wasa nake, bana yafiya. Eh, bana haƙuri. Eh, bana taimaka akan kuɗi fa komai za a iya da ni. Ba ni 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 ba ni.
Hai, Allah, Allah. Duk in aka ce duniya mutum ya auri barkatalli dole har ka ganin abu.
Barkatalle a gidanka ne.
In macen da ka zauna da ita kanta bai motsa ba, to dama can kanta ba motsa yake ba.
Yo, ni tun da na mata nawa ne, ke ce fa tun ta farko kuma ke ce har yanzu.
Kuma sai gashi har a yanzu a jiya yau.
To duk kuma wannan hargitsin da nake yi cikin gari, in kamo gaba in kamo yamma ga su, ai ba ɓoye maki ne ba. Duk rakice-rakicen da nake a cikin garin nan, in haɗa gabar da yamma in tarkato, har su ke nake kawo ma.
Na gansu da me guda.
In kika yi haƙuri.
Ai da kai ka tsota ka ce min 2000 ce, ni na san suna da yawa.
An shi ni ayo laifi nake. A'a, sai na ɗan ɗauki wani abu.
Ɗauki ɗauki, kawo ka aje mana.
Eh.
Wai.
Ba wannan ba.
To ya ake ciki?
Ni yanzu in zaki aje kuɗin nake aje yanzu duk fa zan rasa hankalinki.
Mu je mu je. Ba a hankali, yaran nan na ciki sai su ji ni. Yi min bayani ya ake ciki.
An yanka.
Ta tashi kenan.
Zadi ta tashi.
Ta tashi kuma mu je ina? Kamar yaya?
Kina ji? Alhaji Hamza uban yarinyar nan.
Eh.
Ƙane ne a wajena.
Na san haka.
Amma da yake yana da ɓaragan jiki. Tun muna yara shi yake tare mun faɗa.
To.
Ke ni kaina ya ga damar ya nannaushe ni, bare ga yadda Allah ya yi ni ƙafa ɗaya ba kyau.
To. Ya kenan.
Na tabbatar idan ya ji labarin, in ya ji labarin yarinyar nan na nan, yadda kika san tsohon soja, yana iya zuwa daga ni hakke yi mana dukan tsiya a gidan nan.
Ƙasa ƙasa. Inna lillahi.
Ke yana iya kai mu kurkuku.
Hausa a kurkuku, ai sai magiya su dariya.
Abin da na yanzu abin da na shirya, zan shiga gari.
Allah ya kare. To.
Ni na san me da me da me zan kullo in haɗo mana jari.
Mu bar gari.
Ni alkudo na hasu kan kadaga sai masu na gaya miki.
Zubaida, ni fa tun jiya kaina ya kulle akan maganar da kika gaya min akan Nura. Kwata-kwata hankali na ya tashi, na rasa inda zan sa kaina, baki ɗaya tunani akan maganar nake yi.
Kin ga yadda kika zo garin nan da farin jini. Bai kamata a ce kin tsaya akan mutum guda ɗaya ba. Ya kamata a ce ki samu lokacin tantancewa, ki gane waye zaki soyayya da shi. Kar fa ki manta masu mulkin garin nan da attajiran garin nan duk suna cikin maneman ki fa.
To amma ni ai duka waɗannan maganganun a cikin gida nake jin su. Babu wanda ya taɓa zuwa ya tare ni ya gaya min. In fact, ni Nura shine kaɗai ya zo wa zuciyata da abin da take so, kuma sannan ni shi nake so. To amma me mafita a tsakanina da shi, me kike cewa, me kika ce?
Yauwa, matakin farko shine ki fara canza masa. Ki riƙa nuna kina jin tsoronsa. Kin ga zai so ya san meye dalilin ki, sai ki nuna masa ba komai. Idan kika yi wannan, zan ɗora ki akan mataki na biyu. Duk da dai na san cewar kina son shi kuma kun fara shaƙuwa da shi, amma idan na barki kika ci gaba da soyayya da shi, ban nuna miki ƴan uwantaka ba. Ya kamata in faɗa miki gaskiya. Ki zauna ki tunani da kyau, za ki gane me nake faɗa miki.
Za ki gaya min ko ba za ki gaya min ba? Za ki gaya min ko ba za ki gaya min?
Zo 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 nan, zo nan.
Zo nan.
Shakkiyar gora.
Ta fa.
Ɗaɗa ɗaya tukuna. Ta faɗa miki waye mata?
Ta gaya min.
Waye mata?
Ta rasa wanda zai ɗirka mata wannan abun kunyan, wai sai Balele.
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 Ɗan gidan Markabu.
Mai kalan mahaukacin nan shine ya ɗirka mata cikin nan.
Yanzu ke dan ubanki ƴan tselen uwa. Sha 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 mai sha sha shan wani wuri.
Kyale ni kawai in kashe ta. Ba sai.
A'a, ɗaya ɗaya ɗaya. Ai ba za a yi asara ɗaya biyu lokaci ɗaya ba. A kashe ta, a kashe abin da yake cikinta, sai dai mu ni ki ƙyale ni. Yau farautar wallahi a gari za ta zauna.
Kai.
Idan ba sai Balele ya tafi lahira ba ke. A gari ake kira na sarkin dawa, a daji kanin ajali ne ni. Yanzu na raba aure, yanzu na kashe ɗa in bar uba. Allah na barewa don ubanki.
Wannan yarinyan, wannan yarinyan. Idan ba inda na sani maida ki na yi ba.
A'a, ƙyale ni, ƙyale.
Maida ta nake so da yi. Wannan da na so a ce in maida ta ciki na, in maida ta ciki ya fi.
A'a, ƙyale ta, ƙyale ta, kuje. Tashi, tashi, tashi.
Koma ciki, koma ciki ya fi ni hankali.
Ku fito, ki fito yanzu, ki fito, ta fito yanzu mu tafi neman Markabu.
Koma ciki, koma.
Ta fito, ta fito, ta fito.
Tsintsiya ta kin ja min asararta.
Allah ɗanka zai zama gawa. Wallahi zan yi ɗuri, wallahi jin harbe shi kashe shi.
Wallahi da ka taimake ni.
Akwai rigar uwa da uba da zaka ba da kuɗin su 50,000, sai kuɗin na gani ina so shi kuma zaka ba da 120. Sai dai mai gari gobe ji an ɗaura maka aure.
Kurum.
Ha'a. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari.